Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Sakacin Waye wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. A babban conference hall ɗin gidan rediyon VOA, duk wani sabo da tsohon ma'aikacin su ya samu halarta tare da mai ɗakinsa. In mace ce tare da mijinta, in namiji ne tare da matarsa. Wato liyafar cin abincin dare da VOA suka shirya wa Mr. Hamza ta ma'aurata ce kaɗai. Daga ni har Hamza an shammace mu, dan sai da muka shiga conference hall ɗin muka ji an ruɗe da tafi da sowar "Congratulations, Mr. and Mrs. Mohammed." Hamza ya dube ni, ni ma na dube shi ina murmushi. A cikin ƙwayar idonmu babu komai sai tsananin farin ciki da soyayyar juna, wanda ta ƙi ɓoyuwa ta fito sarari akan kyawawan fuskokinmu. Sai ya saka hannu ya janyo ni kwiɓinsa, ya makale ni cikin hannunsa. A haka muka ƙarasa mazaunin da aka tanadar mana. Ni na san wannan ba aikin kowa bane, na Anti Nusra ne da Director Philip. Dan na ji sanda ta ce wayan Abba, sai kowa a VOA ya san da aurenmu. Sai kuma an san Hamza ya musulunta ya kuma auri 'yar musulma. Shiga ta kaɗai ta bayyana komai game da addini na, amma da yawa ba su kawo wai da gaske Hamza ya musulunta ba shi ma. Kasancewar addini is a personal affair a ƙasar, ba damuwar abokan aiki bane wani addini kake yi ko kake bi, wannan damuwar ka ne kai kaɗai. Amma a ko ina ba ka rasa mutane masu tsegumi da sanya idanu. An ci an sha daga abinciccika na alfarma, sannan aka yi hotuna da bidiyo ɗaya bayan ɗaya, aka shiga ba mu kyaututtuka na taya murnar aure. Abin ya sanya ni farin ciki sosai. Sai ƙarfe 10 na dare taron ya tashi, sa'an ta saka maido mu gida da kyaututtukan marankatakaf. Washe gari muka wuce Miami Resort da ke ƙwaryar birnin Florida domin yin honeymoon ɗinmu, kamar yadda Hamza ya kira tafiyar tamu. Da yammaci lis muka shiga Greater Miami Beach a hotel ɗin da Hamza ya kama mana ɗaki a bakin beach ɗin tun kafin isowar mu. Wani irin amarci muke zubawa tun saukar mu, tamkar Laila da Majnun, soyayya gangariya kamar dan mu kaɗai aka halicci duniya, kuma 'yar ubansu ta bada labari a littafin hikaya, wanda in nace zan faɗe ta dalla-dalla zai iya cika littafi guda ban gama ba. Abin da zan iya cewa shine Hamza ya sha wahala kafin ya samu ya ɗan canja ni zuwa yanda ya fi so in koma. Tuni na zama 'yar gari a harkar soyayya kamar yadda Hamza yake so. Duk da haka, a mafi yawancin lokuta fulatanci na baya bari na, ko ba zai bar ni ɗin ba, dan bana taɓa yarda mu zauna a bakin beach, sai dai a ɗakin mu. In ya so sai mu yaye labule muna hango abin da masoya maziyarta daga al'ummatai daban-daban ke yi a bakin gurin. Al'umma daban-daban daga ƙasashen duniya daban-daban na kashe maƙudan kuɗaɗe su je Greater Miami ne kawai don hutawa. Tun ina alkunya har aka zo gejin da wani lokacin na fi shi son rayuwar. Ya ce a ƙwayar ido na yake ganewa a duk lokacin da nake son kasancewa da shi. Hamza ya tabbatar min da cewa shi miji ne abin bugun ƙirji in yi tunƙaho da alfahari da samun sa a ko'ina, inda ta fannin soyayya da ruwan zumar ta ne. Macen da Allah ya yi wadace irin nawa, manta komai take yi a damuwar duniya sai mijin nata kaɗai. Tuni na manta da damuwar zuwa wajen Abba neman gafara. Amarci da garɗansa da zaƙin madarar da ke cikinsa ya mantar da mu maganar tafiyar mu zuwa ƙasar Najeriya. Ya mantar da ni damuwata akan Abbana. Ba ni siyamar ba, ba shi Hamza Almustapha ba. Kowanne sai da ya murje yayi wani irin fresh da shi cikin sati biyun nan. Ana igobe hutun zai ƙare muka koma Washington, sai bayan kwana 2 da dawowar mu muka koma office. Sai ya zamanto daga ranar kullum tare muke fita VOA ni da Hamza. Kuma sai ya tabbatar ya raka ni har kujerar ofishin mu, sannan zai wuce nasa ofishin. Yana mai jaddada min in kula da kaina, in kula masa da Siyama Baɗo ko a bayan idanunsa. Kafin lokacin da zamu tashi aiki kuwa zai kira ni a waya ya kai sau 5. Idan na riga shi tashi zan tafi ofishinsa in jira shi, ko kuma in tafi wurin Anti Nusra ya zo ya tadda ni a nata ofishin. Idan ya gama sai ya zo mu wuce gida. Hamza baya damuwa dan ya riƙe min handbag zuwa mota a bainar VOA a gaban ƙananan ma'aikatansa, ya kuma buɗe min gaban mota da kansa in shiga, ya mayar ya rufe cike da girmamawa. Ire-iren kulawar da ke ƙara min ƙaunarsa kenan a kullum, sauƙin kai da tawaluwa a cikin jininsa ne. Babu jimawa na kammala internship ɗina da VOA watanni 4 bayan auren mu kenan. Na koma jami'ar mu, wato George Washington University, na ci gaba da haɗa VA ɗina akan journalism. Saura bai fi watanni 6 in kammala ba gaba ɗaya. Don haka muka canza shawarar cewa sai bayan na kammala karatun nawa gaba ɗaya za mu je gida Najeriya. Amma bayan da giyar amarci ta fara saki na, kusan kullum sai na yi mafarkin na ga ya Umar a wani waje da na kasa tantancewa. Mun gama komai na shirin Kwanciya bayan mun rage nauyin kayan jikinmu, na yi sallar ishar da ban yi ba. Lokacin Hamza yana nasa ɗakin, ban dai san me yake yi ba. Na kashe wutar ɗakin na kwanta kenan, sai gashi ya shigo ɗakin cikin kaya ruwan toka masu kauri, yana tazar gashin kansa da ya wanke. Bana gajiya da kallon fuskar mijina Hamza, kamar yadda idanuna ke son gargasar gefen fuskarsa da ta saman kansa, wato tarin lallausar sumar kansa da yake tarawa mai ɗan ƙarfi irin ta Black Nigerian men, wanda kullum cikin kulawa da ita da tsaftace ta yake. Ina so na tambaye shi ko yayi sallah, amma na daure na yi shiru dan bana so ya gane cikin kwanakin nan na saka ido akan sallar tasa, wanda na lura in ban ce yayi ba tun bayan da amarci ya soma sauka a kansa to ya daina yin ta samsam. Ina fatan yau zai yi kafin ya kwanta. Ba tare da na ce yayi ɗin ba, amma har ya hawo kan gadon da nake kwance da niyyar kwanciya barci, bai yi sallolin da ke kansa na magariba da isha ba, bai kuma san na lura da hakan ba. Ina jin sa ya ja dube ya lulluɓe mu, ban san lokacin da na kwaye bargon ba, na ɗauki filo na maida mu kwanciyar kai da kai. Cikin mamaki Hamza ya ce, idan na shure idon ki fa ban sani ba da kafata, wannan wani irin sabon kwanciya ne na wulakanci, ko kuma in ce sabon raini. Tukunna ma kin ji na ce ina neman wani abu ne kawai daga mutum ya kai hannunsa ga matarsa? Na dai yi masa shiru ko na samu ya gane fushina akan rashin sallarsa ne ya tashi yayi, amma gogon sam kwata-kwata bai gane ba. Hakan ta sha faruwa, ba koyaushe Hamza ke iya yin salloli 5 a rana ba. Wata rana asuba kawai yake yi, ita ma dan ina saka shi a gaba ne in ce sai yayi mana limanci. A haka muka kwana, zuciyata ta yi baki. Yayi maganar duniyar nan, yayi ban bakin duniya akan in gyara kwanciyar da na yi. Shi babu abin da yake nema a wajena, ban ce masa komai ba, don haka sai ya gaji ya juya min baya shi ma ya kwanta. Kansa daidai kafafuwa na kamar yadda na zabar mana. Haka washe gari na tashe shi dan yayi sallar asuba in gani ko zai hada da na jiyan da bai yi ba. Hamza juyi yayi cikin barci ya ce, Siyam zan yi idan na tashi, yanzu gaskiya bacci nake ji. Daga haka ya juya ya ci gaba da barcinsa cikin kwanciyar hankali. Watanni 7 kenan na auren mu, waɗanda watanni ne na wata irin koriyar soyayya shar da fahimtar juna tsakanin ma'aurata mai shiga rai. Babu komai a cikin su sai sassanyar soyayya mai tsayawa a zuciyar masoya, musamman waɗanda suka yi dace da kasancewa ƙarƙashin inuwar aure. Amma kuma daga wata 5 baya, Hamza ya kasa sallah yanda ya kamata. In har ba na ce tashi ka yi ba, abin da ban fahimta da wuri ba, Hamza baya wankan tsarki sai na sabulai kala-kala na gayu masu ɗan karen tsada. Sannan ya koma shan giyarsa har fiye da shan da yake mata a baya. Ina gane ya sha barasa idan ya ɓuya a ɗakinsa, alhali na san yana cikin gidan, da kuma duk lokacin da yake barcin da ya kasa ɗaga ɗan yatsansa. Amma haƙiƙa ya cika umarni na wanda yake kira severe punishment a gare shi, bai ƙara attempting neman komai daga gare ni ba tun daga lokacin da na tsiri mana kwanciyar kai da ƙafa da jera falilluka a tsakaninmu. Sannan ya daina ganin walwalata ko ƙanƙani, ya ɗauki hutun ƙarshen shekara musamman domin ya yi satilin abubuwan da na tsiro a tsakaninmu, ya kuma samu siyamar da yake kewa. Amma ya rasa kaina, ni kuma na kasa fitowa fili in gaya masa ba zan iya haɗa jiki da shi alhali ya kasa tsaye da sallah kuma yana shan barasa ba, duk da irin san da nake masa. Ta fannin abinci kuwa bana wasa da yi masa girki mai kyau. Tuwon acca ma akai-akai nake yi masa. Sai ka zo shimfiɗar mu sai ka gan mu kai da ƙafa. Kowa na fama da ɗacin rai. Hamza na ganin Siyam tana ƙwararsa babu hujja babu dalili, sai halin rashin godiyar Allah irin na mata, tunda me ya rage ta da shi. Kusan duka alƙawarurrukan da ya ɗaukar mata daga aurensu zuwa yanzu ai ya cika, banda na zuwa Najeriya. Shi ma kuma ai sun yi shawara ne sai ta kammala karatunta gaba ɗaya. Kullum ita yake tunawa kafin ma ya tuno kansa ko kuma kakarsa, amma duk bata ga wannan ba saboda halinsu na matan da suka samu miji na son su. Ta gwammace ta canja musu rayuwar farin cikin da suke ciki zuwa gaba. A yanzu a yanayin da muke ciki ni da Hamza, idan har ban yi kuskuren fahimta ba, idan har ba shaiɗan ne yake ingiza ni ba, zan iya cewa Hamza ya koma kiristancinsa ne kawai, wato ya shigo addinin musulunci da fuska biyu da ɓoyayyar manufa ta ya samu siyama, tunda ba shi da alternative banda musulunta ɗin in har yana son samun siyama, amma ba don tsoron Allah ko tsoron haɗuwa da shi ba, sai don samun damar auren siyamar ta juya duniyarsa, ba kuma don ya tsira daga azabar wuta ba, tunda in bai musulunta ba babu ta yanda zan yarda in aure shi, ko siyan abba ma ba za su saurare shi ba, ko da soyayyar za ta kashe shi. Amma wannan tunanin nawa ne ni kaɗai, tunda shi dai bai gaya min da bakinsa ba. A sabuwar fahimta ta da Hamza yanzu, Hamza ya aure ni ne da niyyar in ya same ni ya gama ɗaukar abin da zai ɗauka a jikina sai ya daina Sallar ya koma rayuwarsa ta kafirci yanda yake yin ta a baya. Babu kuma yanda zan yi da shi tunda na riga da na zama ƙarƙashin ikonsa a lokacin da ban isa in ce bana aurensa ba, dan in har ba kuskuren fahimta na yi ba, a halin yanzu ina da ƙaramin juna biyu. Aure na kuma bai sa ya daina shan barasa ba, bai hana shi zuwa ba da club yin caca ba, duk da yana ɓoyewa har na zo na gane da kaina. Sannan a hankali na fara fahimtar abubuwa sun sauya a tare da Hamza. Dokin musuluncin ya sake shi daga lokacin da na samu ciki na rage bashi haɗin kai saboda bana son warin turarensa, saboda bana son warin turarensa. Yana murna da cikin kuma yana matuƙar son a haife shi lafiya ya samu aboki, sanyin idaniya ko magaji. Sai daga baya na fahimci wani abu, ashe duk lokacin da muka kasance tare baya tsarkake jikinsa kamar yadda na koya masa. Yan Abba ma ya koya masa tun ranar da aka musulantar da shi, dan ya ce wai wankan wahala yake bashi, kuma a haka zai zo yayi sallarsa bashi da tsarki idan na takura sai yayi, wadda baya bata nutsuwa da lokaci, babu ikhlasi da kushu'i a cikinta, shafshaf yake yin ta a kullum. Wannan yasa duk na yi wani irin sanyi da ni a kwanakin nan. Gwiwata ta sage, na sare daga al'amarin Hamza, jikina yayi la'asar, na koma wata irin sukuku da ni abin tausayi. Gaba ɗaya na burkice, na zama kullum cikin damuwa da tashin hankali, musamman idan na tuna hukuncin wanda ya yarda ga addinin musulunci. Ko fara'a ta Hamza ya daina gani, wanda hakan shi ma ya burkita shi, wanda hakan shi ma ya burkita shi, yasa ya maida zamansa a gidan sai lokacin barci kaɗai. Dan in zai wuni zaune a ɗaki na ko ufan ba zan ce masa ba. Kallon arziki ma ya daina samu daga siyamarsa, rarrashin duniya ya yi min daga bakinsa dan ya ji laifin da yake yi min ya gyara mu koma rayuwar mu ta baya, amma na ƙi magantuwa. Wai an ce shiru ya ishi mai hankali, idan ya yi ƙoƙarin taɓa ni kuwa zai ga tashin hankalin da zai gwammace mu raba ɗaki. Ko jiya da ya shigo roƙon in dafa masa ruwan zafi ya sha saboda baya jin daɗi, hararsa na yi, na kuma gaya masa ya yi harkarsa in yi tawa tunda ba kabarin mu ɗaya ba, ba kuma tare za a binne mu in mun mutu ba tunda ba tare muka zo duniya ba. Wani ne dalilin da ya saka ya zaɓi kullum idan ya tashi daga aiki zai zarce wajen shan giyarsa ko wajen caca. A ganin Hamza tunda Siyama ta tsane shi yanzu banda ya koma mashayi. Na kuma rasa wanda zan iya samu in gaya wa damuwata akan Hamza ko shawara in samu, sai in ga kamar dariya duniya baki ɗaya za ta yi min. Idan har ban manta ba, Anti Nusra da kanta tun da farko ta faɗa min cikin ƙaraji cewar lokacin da ta dawo daga Atlanta ta fahimci har lokacin da ta yi min bayanin wane ne Hamza ban rabu da shi ba, mun haɗu mun sarƙe. Ba zan manta ba, Anti Nusra da yake mai hange ce sai ta ce da ni tun a lokacin Hamza Almustapha da ta sani ƙarya yake yi, ba zai taɓa musulunta saboda ni ba Siyama. Ta ƙara da cewa kafin ni an yi dubuna da suka fi ni komai a kansa, sai dai su yi yarda, kuma hakan baya sakawa ya aure su. A lokacin na ji anti ne kawai a matsayin 'yar hana ruwa gudu, kuma maganar tata ta bayan kunne na ta bi ta wuce, domin a tunanina kawai tana so ta raba ni da shi ne, dan ni Allah ne ya kaddara shigowa ta cikin rayuwarsa ba kyale-kyalen da ya mallaka ba, wanda ina da tabbacin su sauran matan abin da suke bi kenan, da kuma kasancewarsa media celebrity. A tunanina a lokacin ni Siyama daban nake da sauran mata 'yan uwana. Yanzu na yarda babu wadda tafi wata tsakanin ni da sauran 'yan matan da ke macewa akan soyayyar Hamza Almustapha. Idan a da ina tunanin hakan, to na yarda da gaske na yaudari kaina, bambanci na da su ɗaya ne. Ni na zaɓi addinin musulunci sama da Almustapha, amma kuma ai na bar abbana a kansa. Ni da shi mun zama bakin juna yanzu. Soyayya ta rikide ta zama wani abu da ya riga da ya wuce cikin kundin littafin mu na baya a lokacin da muke watanni 9 kacal da aure. Ni na kasa faɗar dalilin fita hanyarsa da na yi rana ɗaya. Wai jira nake yi ya gaya min da kansa da bakinsa cewar ya fita daga addinin musulunci. Shi kuma ya kasa complaining ko ya tsiye ni akan cewa na faɗa masa laifina, kamar ya sha jinin jikinsa akan laifuffukan nasa. Tun lokacin da ya rarrashin duniya ban ce masa komai ba, ya gaji ya rabu da ni shi ma. Ya koma baya magana kamar da, ya yi kolin sosai saboda giyar da yake faman shan ta kullum. Idan ya baro ofis don ɗaukewa kansa damuwar Siyama, sai ya zo ya yi min kwance-kwance a doguwar kujerar falo ko sofa ɗin cikin ɗakin barci na, ya kifa hularsa akan fuskarsa. Daga nan har garin Allah ya waye bana ƙara sanin me yake ciki. Ya daina magana kwata-kwata, sallah kuma baya yi, ko zan haɗe zuciya bai sani ba. Daga ni har shi ba ma barcin kirki, gara ni ina tashi in yi na fulfuli tsakan dare in roki Allah ya yi masa gafara, kada ya tashi a sahun wailul likulli humazatul lumaza. Shi kuwa Hamza sai dai juyi akan kujera.
Sai gidan namu ya koma tamkar gidan kurame, babu mai cewa ɗan uwansa uffan, tamkar ba amarya da ango ba masu neman cinye juna don soyayya. A daren yau na kasa jurewa, jinsa ya shigo gidan wajen ƙarfe 1 na dare. Ko da na leƙa da ya fito daga motarsa ya dafa bango ya idasa shigowa. Wannan ne ya tabbatar min Hamza a buge yake. Kuka mai ƙarfi ne ya taho min, na yi maza na saki labulen na fita falon na cin masa. Ya zube cikin doguwar kujera yana mai da numfashi, yana wani irin lamshe idanu. Na tsaya a kansa kamar an jefo ni falon. Takaicin ganin ya ɗaga ido ya kalle ni da rinannun idanuwansa, sannan ya ɗauke kai kamar bai ganni ba, ya fusata ni matuƙa. Na ce kai da zaɓen son zuciyata, kai na da zaɓin kafiri a matsayin abokin rayuwata wanda ya zaɓi ya gusar da hankalinsa fiye da bautar ubangijinsa. Kai na da tunanin zan iya mai da mushriki musulmi. Kai na da auren mai fuska biyu. Kai na akan biyewa abin da zuciyata ke so da neman samun ta ko ta halin ƙaƙa, da rashin baiwa Allah zaɓi da yi wa kaina addu'ar zaɓin Allah. Yanda ka yaudare ni Hamza, ka aure ni da sunan musulunci a fatar bakinka, Allah ya saka min tun a gidan duniya. Hamza ya sa kafarsa daga zaunen da yake ya kwaso ni ya warbar, sai na fada cikin kujera da bayana. Yace ni kike cewa kai da ni Siyama? In ana neman kafara mara tsoron Allah da sanin haƙƙin aure kuma mayaudariya aka same ki, ai an gama Siyama. Yayi murmushi cikin limshe ido ya ce wawuya kawai, sai tuciyar addini da faɗin Allah a baki, alhali bata san komai ba daga martabar da Allah ya yi wa iyaye ba. Ko ni da na tashi a cikin Christianity, da a ce na tashi na tadda babana a raye, ba zan sha poison da in rabu da shi in rayu da wata mace da sunan soyayya ba. Kai co ai yana wuyanki Aisha Siyama. Kullum tunaninki shine kin fi kowa tsoron Allah, kin fi kowa sanin addini da kyautata shi. A hakan kuma na ga kin zaɓi marital sex ɗin wanda kike kira kafiri, kuma wanda kike so duk da kafircinsa, sama da babanki da ya haife ki, ya raine ki, ya yi ɗawainiyar rayuwarki da ta iliminki. Ya limshe ido cikin maye sannan ya ce, amma kullum ki yi ta nuna wa mutum shi kafiri ne, bai san Allah ba sai ke. Na riga da na yarda Allah guda ɗaya ne. Idan wuta da aljanna makullin ƙofofinsa a hannunki yake, idan kin tashi hisabi ki jefa ni a wadda kika ga dama, kin ji? Ni ban ce kin yaudare ni ba, ni da kika yaudara da kalmar so, kika koya wa halalliyar soyayya mai wuyar bari, sannan rana ɗaya ban ankara ba kika yasar da ni a bakin kwalbati, ko in mutu ko in yi rai ba damuwarki ba ne. Ban san soyayya ba sai akan ki Siyam. Ke kika koya min soyayya mai wahala da wuyar bari. Rana ɗaya kin fahimtar da ni cewa kin aure ni ne kawai saboda ki same ni. Tunda kin gama samun dukkan abin da kike so daga jikina da zuciyata, kuma har da cikin haihuwa kin samu. Shikenan ne Hamza ba da sauran amfani a gare ki ko? Kin gama da ni ko? Tunda ya fara maganar nan nake dafa da hannuwana a baki da kunci ina sauraron sa. Da fatan duk waɗannan maganganun da nake ji a yau suna fita daga bakin Hamza Al-Mustapha, cikin ire-iren mafarkaina nake jin su. Fata nake in farka in ga ba haka ba ne. Fata nake in farka in gamma cikin mayafin rafar mu mai tsananin laushi. Muna makalkale da juna kamar za mu cinye juna don soyayya. Ina addu'ar wannan ya kasance mafarki na guda ɗaya rak a rayuwata wanda ba zai taɓa zama reality ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ke ce kika cancanta jaruma a gurin 'yan mata. Zan baki masauki a zuciya.